Kashi na 9. Washe garin ranar iskanci kala-kala take mawa Jidda, har da sabaici ai ita ma za ta karɓi miji ta fara kwana a ɗakinsa. Za ta fara masa girki, ya ce yanzu yana santa, har da 'yan waƙe-waƙenta. Tun kafin ranar ta zo har an fitar da su magi da sauran kayan da za a yi amfani da su an ajiye. Arish ma an ɗiba an ajiye a gefe, ƙwai ma haka, har plate da kwaf duk an tanada an kai ɗaki an ajiye. Jidda na kallonta bata tanka mata ba. Duk wannan haibaicin da ake mata kuwa. Ana gobe za ta karɓi girki, ta samu Jidda a falanta har da rusunawa cikin ladabi. Anti Jidda, na zuwa bani kuɗi na fara sana'a, in samu kuɗin kaina ina ɗebewa kaina takaici. In dai na gani ga kishiyoyi, mutane suna min kallon na aure mai kuɗi. Ina cikin ƙaton gida, ina auren babban ɗan sanda, sai ya ɗauka ni ma kuɗin nake da. Ni kan ban da kuɗin da zan baki ki sana'a uwa ne, tunda ba ni ke auren ki ba. To shi kenan, dama na san ba za a bani ba. Na ɓata lokacina da yawuna wurin fallasa wa kishiyar sirrina, to wallahi zan ba wa mutum mamaki. Yau zan fara sana'a kuma kowace iri na ga dama ita zan yi, wacce za ta kawo min kasuwa na samu kuɗi. Kuma kar na ga mutum ya zo siya, ta fice a fusace. Jidda kallanta kawai take da mamaki har lokacin da ta fito ta nufi harabar gidan. Ɗan aikin ta kira kuɗi ta bashi, je ka siyo min buhun masara wadda ake gasawa. Ni ma sana'a zan fara, ka yi sauri ina jiran ka. Ta dawo tana ci gaba da faɗa, na ce a bani jari an ƙi bani. Shi yana min maganar Jidda, ke na zo kina min maganar shi. Tuni na gane mana farko ba a son bani ne, an fi so a ganni talauci na kullun kubura da ni. To wallahi gasasshiyar masara zan fara saidawa a ƙofar gidan nan, babu ruwana. Zumbar Jidda ta miƙe tana kallonta. Masara kuma uwa ne, ke da kanki? Au, ashe ma kin ji kenan. Kuɗi na ne, ehe. Ni na nema wa kaina jari, na tallafa kaina da 'ya'yana masu zuwa nan da lokaci ƙanƙani. Dan zan fara kwana da miji gobe, kada su zo 'ya'yan kishiya suna masu gorin mamansu ba ta da kuɗi. Kin tambayi El Mustapha ya baki jari ne bai ba da ba? Kina so ki zubar da mutuncin gidan nan ne uwa ne? Ki ɓata mana suna? Dan Allah kada ki fara wannan sana'a. Shi yasa aka ce aiki tsaya ki karatu. Karatun dai ne ba zan yi ba. Wasa wasa Jidda ta kasa hana ta barin sana'ar, amma ta san idan El Mustapha ya zo ba zai ji daɗi ba. Tana ji tana gani uwani ta sa banan suka fita tare da aka kawo masarar. Ashe uwani da gaske take cewar banan lokacin da ta ga uwani ta fara gyaran masara har garwashinta ya kama. 'Yan sandan da ke ƙofar gidan suna gadi cike suke da al'ajabi. Amma sanin halin uwani da kasancewarta matar mai gidan ya saka suka ja bakin su suka yi shiru, sai ma suka fara siye suna ci. Mutanen unguwa sun fara garzayowa, wasu kuma tsegumi ke kawo su suna ganewa idanunsu. Banan kam har da hawayenta. Bayan wani lokaci sai ga motocin El Mustapha sun shigo layin. Bai yi mamakin mutanen da ya gani ƙofar gidansa ba, don a tunaninsa yara suka yi faɗa 'yan sanda da ke sasanta su kamar koyaushe. An buɗe masu gate gab da za su shiga gidan. Idanunsa na sauka akan uwan da ke fifitar gawayi. Ya kasa gaskata abin da idanuwansa ke hango masa. Tun kafin motar ta gama fakin ya fito da sauri ba tare da ya jira an buɗe masa motar ba. Wajen gidan ya nufa yana leƙawa kuwa suka ido biyu da uwani. Ko kaɗan uwani bata ji tsoron ganinsa ba, ko alamar firgita a tare da ita. Na nawa za a baka shine abin da ya fito bakin uwani lokacin da take kallon sa. Murmushi El Mustapha yi a ganinsa, girmansa ya faɗi ya tsaya cece kuce da uwani a waje. Ya ciro 1000 na faɗin, ba ni ta 1000, ina jiran ki yanzu. Uwani ta washe baki, bari buɗe masara ga kwastoma na ƙwarai wanda babu baƙin ciki a tare da shi. Kin ji har ta 1000 zai siya ma. Uwani ta faɗa tana buɗe masarar. El Mustapha juya waye ga wacce ya ji an kira da banan. Yana jin sunanta a bakin Jidda amma ba su taɓa haɗuwa ba. Idanunsa suke sarƙe da na juna. Ya saurin ɗauke kansa da sauri yana kallon uwani. Haushinta kamar ya shaƙo wuyanta a gurin. Banan kuwa tuni jikinta ya yi sanyi, yau ta ido da ido da El Mustapha. Ashe haka yake? Dole uwani za ta kamu da ciwon zuciya dalilinsa. Ba kowace mace za ta yi masa kallo ɗaya ba, ba tare da ta ji wani abu a zuciyarsa ba. Uwani ɗauko waɗannan haka, sai ki cika min sauran daga baya, ina sauri ne. Banan ci gaba da gasawa, bari na kai masa cikin gida kin ji? Tana gaba ɗauke da masara yana bayanta. Suna shiga harabar gidan ya kira wani ɗan sanda gefe. Ka watsa min wannan taron, duk abin da ke gaban gidan ka jefar da shi cikin bola, duk ka watsar da komai, ba na son ganin ko tsinke a wajen, ko na ga an dawo da shi gidan nan. Suna shiga falon suka tarar da Jidda zaune tana yi wa twins lesson. Kafin uwa ce wani yunkuri, El Mustapha ya ɗauke ta da wani wawan mari a kuncinta. Shiru ya biyo baya, falon har wacce aka mara saboda ruɗewa. Twins kuma tuni sun yi bayan Jidda saboda tsoro, abin da ba su taɓa gani a gurin babansu ba.
Tsawon sakan 30 uwan ta ɗauka kafin ta dawo hayyacinta, sai a lokacin ta fashe da kuka ta dafe kuncinta tana ƙoƙarin barin falon a ruɗe bata ma sani ba. Bincikonta ya dawo da ita tsakiyar falon ya jefar. Ƙoƙarin zare bel ɗinsa yake, tana ganin haka ta rarrafo da sauri ta riƙe ƙafafunsa. Duk da haka 'yar Mustapha bai fasa yi mata biyar masu kyau a bayanta ba. Jidda ta ɗauki twins ta fita da su daga falon, ita ma a tsorace take da 'yar Mustapha. Ita kam tunda take tare da shi bai taɓa sa hannu a jikinta da sunan doka ba. Abin da ta gujewa uwa na kenan tun farko. Sanda ta dawo ne ta ji uwa na faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan koma ba. Anti Jidda ce ta ce na yi, wallahi ita ce ta sa na yi." Cak Jidda ta tsaya haɗe da ɗora hannunta a ƙirjinta. Ta zare idanu tana kallon 'yar Mustapha cikin girgiza kanta. "Ni wallahi ƙarya take min, sai da na hana ta ta ƙiya." Uwa na kuka ta yi tarab ta ce, "Wallahi ke ce ma kika bani kuɗin. Ashe sharri ne kika min." 'Yar Mustapha ya fike mata baki. Jidda na ganin haka ta zura da gudu ɗakinta. Rufewa ta haɗe da sanya ki a cikin tsoron 'yar Mustapha. "What a disgrace, uwa ne, kamar ki, ki ɗora sana'ar masara a ƙofar gidana? Ina ma laifin a ƙofar gidanku ne, tunda dama can kin yi kama da masu gashin masara." "Dan Allah ka yi haƙuri, sharrin sheɗan ne da aljanu. Su ne suka saka ni, ka tambayi Anti Jidda, ta san ina da aljanu kuma suna sa ni yin abu ban ma sani ba." "Ai gobe idan suka saka ki, na san da gudu zaki tunda baki san kina yi ba." "Wallahi ko sun saka ni ba zan yi ba, dan Allah ka yi haƙuri." Juyawa kawai ya bar ta a gurin. A na tsakiyar falon ta kwanta tana kuka. Ba ta so ta ɗaga murya sosai yanda 'yan aikin za su je ta su raina ta, shi yasa take yi kaɗan kaɗan. Har aka yi magariba uwa na gurin kwance, Jidda kuwa tunda ta shiga bata fito ba. Yar Mustapha na fitowa cikin shirin zuwa masallaci ya ganta a gurin. "Zaben me kike yi a nan tun ɗazu?" Ta tashi tana share hawayen fuskarta. "Gobe tafiya zan yi, zan je Lagos. Idan na dawo na tarar da kin kafa rumfa a ƙofar gidan nan kina siyar da abinci, ki zama maman Iyabo, kin ji ko?" Ko kala bata ce ba ta ficewarta. Tana gama sallah ta ji sallamar Jamila ƙawarta, aiko da murna ta tare ta. "Ɗauko wannan, ɗauko wancan." Ta haɗa mata kayan makulashi, abinda bata yi wa Hajiya ba kenan. "Wai ke dan ubanki, duk da kina auren mai gidan ma ba a canza miki makwanci ba? Wannan ma ai rainin wayo ne wallahi." "Cin amana ta kawai suke yi daga ita harshe. An ji a bani sana'a na yi jari da kaina, shine ya zo ɗazu har da man duka." "Duka uwa ne kuma kika ƙyale? Amma ke kam an yi sakarya da ya da kekin ki da ki matar shi mana. Har yaushe zan zauna mace da mijinta su raina ni a cikin gida? Ke dan ubanki sai ka ce ba kawar Jamsi ba ce ke? Dan me ba za ki kira ni mu haɗu mu ci a gidan nan ba? Ai kin san yar uwata ce fa, kuma tana sona gaskiya. Ba na son abin da zai cutar da ita." "To shikenan, tunda ya rikice ki zauna ta mallake mijin kina kallo, sai dai ta haihu ‘'ya'yanta su gadi dukiyar nan, ki tashi baki da ko sisi ke kuma. Kina gani maza biyu ne yanzu a gabanta, ke ba ko ɗaya. Ki fara neman hanyar da za ta bar miki gidan nan tukunna." "Yauwa Jamsi, ta ina zan haihu tunda ba mu kwana tare, ba mu taɓa yin abin nan ba fa. Ban gane me kike nufi ba. Wallahi yanda nake ji game da ke a yanzu kamar na shaƙe ki. Banda iskanci har sai an nuna miki yanda zaki janyo namiji a cikin ki? Cabɗi. Wata nawa da auren yanzu sai kika zuba idanu ita tana kwanar miki da miji ko? Ki cire duk wannan tsoron da kike masa. Mijinki ne, babu wani shakku. Rungume sa ko a gabanta kina shafa shi kina kiransa sweetie, I miss you, this and that. Idan ya maki jan ido kuma ke ma ki buɗe masa naki, alamar haƙƙin ki ke so. Idan kika nuna jin tsoronsa kin faɗi ke ce a baya. Kuma kin san fa zan iya? Dama ni ce da girki gobe. Yauwa uwa ne, gobe ki matse a gidan nan. Da dare kada ki ji kunya ki saka nightie wacce za ta firgita sa. Idan ya ƙi ina da pills a cikin jakata na sha'awa. Yanzu zan baki ki saka masa, wallahi da ya ganki zai ruɗe, dole sai ya neme ki." Ta ciro ta ba uwa ne, ta karɓa tana kallon ta. "Amma gobe ya ce zai je Lagos fa. Saboda cin amana sai a ranar girki na zai yi tafiya wai." "Bar shi ya tafi, sai ki bisa daga baya. Kina dolanci haka sai ka ce a ƙauye kika tashi? Ban taba zuwa Lagos ba fa. A cikin yaransa ba za ki rasa wanda bai sani ba, har masaukinsa kuwa. Ki biya sa ya kai ki, ni zan baki kuɗi domin ki kwato yancinki." "Ai kuwa na gode, zan haɗa kayana, wallahi ba zan ji tsoron sa ba, kin san na ai. Wace sana'a ce kika fara da keken?" "Masara na fara gasawa." Jamila ta kalle ta cikin jin haushi, "Wallahi ko ni ce uban kizanci. Ki rasa sana'a ce ta masara, maimakon ki fara business akan abin da zai kawo miki kuɗi da sauri. Shegiya, classic sana'a zaki ba irin wannan ba. Ai wallahi ko Yusuf ya ganki mutunci ya zube, ballantana a gidan AIG na 'yan sanda." "To ni ma na gane ai ban yi abin kirkin ba, shi yasa ma ban ga laifinsa ba. Ni yanzu canzawa zan yi, na fidda ainihin uwa ni ɗina a gidan nan."
Na hana kowa jin daɗin sa sai na mallaki gida. Na ji daɗin shawarar ki, shi yasa nake son ki. Ni yanzu burina na haifi 'yan uku duka maza. Allah ya sa da kuwa mun yi murna wallahi. Dan kin san mun haye komai ya dawo gurin mu. Suka taɓa suna dariya. Duk jakkancin da kike yi ki ajiye shi a gefe. Ke fa classic ce, kina da kyau. Haske kawai Jidda tafi ki, ki riƙa kwalliya, kina gogawa da ita. Sai ta raina wayanta. An jima ma zan je na same sa, dole ya bani jarin. Yauwa uwa ne, idan an samu a san mana, kin ga ai faɗi ta ma nake son canzawa. Kar ki damu, dole ne na baki ai. Ai ke mai so na ce, ke ce kawai baki min bakin ciki, komai zan iya maki. Da dare bayan tafiyar Jamsi, El Mustapha sai kai da kawowa yake ɗakin Jidda, akan ta buɗe masa ɗakin taƙi. Duka tunaninta tunda uwan ta ce ita ce ita ma dukan tan zai yi. Sai da ya maraice yana rantse-rantse kafin ta yarda ta buɗe ƙofar. Yana shigowa ɗakin kuwa ya yi sama da ita. Juyawa ya soma yi da ita a ɗakin yana yi mata waƙar matsoraciya, duk dai don ta saki jiki da shi. Ƙangame sai tana dariya ya dire ta a saman gadon. Dogon hancin ta ya ja yana kallon ta da marmashi. Na yi mamakin matar ɗan sanda da tsoron duka. Ta shagwaɓe fuska tana turo baki. A tunaninki akwai abin da zai saka na da keki ne Jidda? Babu shi. Kada Allah ya nuna min ranar da zan ɗora hannuna akan Jidda da sunan duka. Uwa mata kai ne bango ne. Ka yi haƙuri, ni ma na tsorata ne. Dan ma baka ga twins ba ne, ina ji yau ko kusa da kai ba za su zo ba. Wai da gaske? Ko ni El Mustapha na shiga uku yau. Ki ce babu hira yau ni da su. Ni ma ai saboda ka rantse ne da ba za ka ganna ba. Dariya yana cire doguwar lafiyarsa. Jidda, kawo min abinci na a nan. Yau ina so na muke yin fira soyayya mai tsayawa a zuciya. Na ƙara nuna miki ƙaunarki da matsayinki a zuciyata. Murmushi tai tana kallon sa. Wa a cikin mafarki na san yar Mustapha mai sona ne da gaskiya, ballantana a zahiri. Kamar ka san kwanaki Hajiya ta kawo min kayan daɗi ina ta shafa. Eh, shine ba a gaya min ba, ni ma na kwashi daɗin. Yi sauri Jidda na yar albarka, yau babu firar dare. Tafice tana dariya. Kicibar suka yi karo da uwa na an tsuke cikin riga da jins, sun kame jikinta sosai. Kallon ta Jidda ke yi tana jin wani abu a zuciyarta. Haka uwani za ta je gaban El Mustapha ya ganta? Na shiga uku ne Jidda. Ko me uwa nake nufi ne? Yau wa ta Jidda, mijin naki yana ina? Neman sa nake. Ina da magana da shi. Idan kin bani dama kada na shiga haƙƙinki, dan ni ma bana so ki min haka gobe. Da ƙyar Jidda ta bata amsa da yana ciki. Uwani bata saurare ta ba, ta shige Jidda ta nufi kicin a sanyaye. Kallon uwani yake sama da ƙasa sanda ta yi sallamar ta shigo. Amsa sallamar yana ɗaure fuska, ta rusuna irin cikin kissan nan ta soma magana. Dama na zo na baka haƙuri ne, na ga ban kyauta ba sam, kuma sana'ar bata dace da ni ba, har na ɓata ma rai. Dan Allah honi ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Waye honi ɗin? Ya tambaya yana mata wani duba. Ina da wani miji ne bayan kai? Ka sani a duniyar nan ba wanda nake so kamar kai. Ni wallahi haka zan riƙa kiran ka da shi saboda ka dace da sunan ma. Kawai ya ce. Sai kuma maganar sana'a, na zo a bani jari. Sana'ar me zaki ne? Ina so na fara siyar da zinare, zobuna, awarwaro, sarƙoƙi da dai sauransu. Ya zare idanu yana kallonta. Banda wannan zarafin uwa ne, ki canza wata sana'a daban. Ta ɓata fuska tana kallon sa. Haba honi, na san fa akwai kuɗin nan, ka daure dan Allah ka bani. Sai dai idan bashi zan je na ci na kawo maki kuɗin, amma ban da wannan zarafin, na gaya miki tun farko. To shikenan, na ji, ka kai ni gidan hoto zan yi, na je a mun posta. Idan an miki posta ki da ita. Takara zan yi, kuma na san za a zaɓe ni saboda ina da masoya. Akwai wadatattun motoci a gidan nan da za a min rali da su, kuma na san sana'a tana da kuɗi da yawa. Ina so ‘ya'yana su zo duniya ana kiransu ‘ya'yan Hajiya uwa ne, ai uwarsu mai kuɗi ce. Shi yasa na yanke shawarar takara zan fito, ni ma na fara siyasa. Ba El Mustapha ba da ke zaune kamar gunki. Ko Jidda da ta tsorata da jin kalaman uwa ne, sanda ta shigo ɗakin ɗauke da abinci. Kallon Jidda El Mustapha ya, Jidda na, zo ki ji abin da wannan matar ke magana a kai. Ni na yarda akwai aljanu a tare da ita. Jidda ta ajiye kayan ta dawo gefensa ta zauna tana kallon uwani. Uwani, da dai kin haƙura da siyasar, san bata dace da ke ba, wanda abinki sai kana da masoya da kuɗi kake siyasa fa. Uwani ta dube ta, da mijina nake magana, kuma ba shawara na zo nema ba, ballantana a tsaya min ƙananan magana. Kina cewa ban da masoya, in ji waye ya faɗa miki hakan? Kina nufin ki ce Hajja da Zuzu ba sa so na komi? Ko kuma kina nufin Kaji da Ƙaumi ba za su zaɓe ni ba ne ba? Bar wannan ma, ina kika bar Nusi, Sumi Fido, Mom Abdul, Mom of 12, Zara, Usaina da Ummu Yusuf? In tsaya yi maki lissafin su ma, zuciyata baki za ta yi saboda ɓacin rai. Yauwa na ma tuna, Ko a makaranta ina da mutane tun daga samari har ƙawaye. Lalle ma Anta Jidda, ki ce ban da masoya sai ka ce ke? In ji waye ce miki Jidda ba ta da masoya? Cewar ‘'yar Mustapha yana kallon ta. Naki masoyan shirme ne. Jidda ta fi ki masoya masu aminci da santa da gaskiya. Ko ma menene naji, a bani kuɗin zan yi siyasa da su. Ni na san Anta Jidda da baƙin ciki, zuba za ta je rally ba. El Mustapha ya dubi Jidda. Jiddatul Musti, help me with a piece of paper and biro, please. Kai me da shi kuma? Ki dai bani. Wani zan bawa sakinta sai ta je gidansu ta yi siyasar, ba dai a gidana ba. Wani na jin haka ta carabtar uwa hannunsa. Haba honey, haba mai honey. Daga neman shawara kuma sai abu ya zama ɗan zani. Ni wallahi tunda baka so ma na haƙura. Ni sana'ar ma na fasa, bautar aure zan yi. Dan Allah ka yi haƙuri, ka ji honey? To sake min hannu ki matsa tukunna. Ba musu ta sake san tana kallon Jidda. Ya haƙura, kar ki kawo takardar. Na ga harkin wani ji daɗi. Wani tashi ki tafi please. Gobe zan neme ki ko? Ta tashi tana girgiza jikinta ta fice. Kallonta kawai El Mustapha ya dafe kansa. Yarinyar ta fara bashi ciwon kai, wai siyasa za ta yi. Jidda ta dube sa, kada kai ma ka fara damuwa da halin uwani ne. Dole na damu tunda ke ce kika dora ni akai. Before ban san halin uwani ba, because ban taba zama da ita ba bayan gaisuwa da ke haɗa da ita. Amma yanzu kam Allah ya kyauta. Ka yi haƙuri, ni ma na gane kuskure na. Ina jin haushin kaina El Mustapha. Ji nake kamar in fitar da uwana a gidan nan. Tukunna dai, har yanzu baki gano abin da nake so ba. Ya zauna ƙasan kafet haɗe da tankwashe ƙafafuwansa. Zo ki zuba min, ki je ki zo min da twins. Gobe ba zan samu damar ganin su ba. Morning flight zambi. Washe garin ranar ɗakin uwa ne ya fara nufa bayan ya shirya. Jidda ta tsaya jiransa a falo har ya fito, zuciyarta babu daɗi. Uwani na ganin sa ta taso da gudu ta rungume sa. Honey, tafiya za ka yi ka bar ni? Dan Allah ka je da ni, ka san ina son ka, ba zan iya jure rashin ka ba. El Mustapha ya ɓoye mamakinsa yana kallon uwani. Aiki zan tafi uwani, kuma ko da tafiyar zan yi da mace, Jidda ce tafi cancanta na tafi da ita, saboda ban taɓa zuwa da ita Lagos ba. Ko na tafi da mace ba zama nake ba, amma idan na dawo zan samu lokaci na fita hutawa da ke da Jidda da twins. Wani ta ƙara lafewa jikinsa, wani daɗi take ji tana ƙara godewa Jamsi a zuciyarta da ta bata wannan shawara, da yanzu sai dai ta riƙa kallon sa fa. Ƙamshin turarensa ƙara kashe mata jiki yake, ta ƙara rungume sa kamar kada ta sake sa. Wani bari na lallaɓa na tafi kin ji? To sai ka rungume ni ma yadda na yi maka ko? Ka yi min kiss tukunna. Mamaki ya kama shi, abin da baka so ko kayi ba daɗinsa kake ji ba, sake min jiki haka. Ta ƙara ci kwikwiye shi tana buga ƙafafunta, wasa kamar wacce za ta yi kuka. Haba honey, sai ka ce ni ba matarka ba, ina adalcin da ka ce za ka riƙa mana, ni me yasa kake min wulaƙanci ne? Ba dan ya so ba, ya sa hannu ya rungume ta. A zuciyarsa kuwa mamakin hali irin nata yake, rashin kunya ne komai. Saura kiss honey, ya ji uwanin na faɗa. Ta zuba wa fuskarsa idanu. Kiss ya mata a goshi, ta rumtse idanta, a zuciyarta faɗi take daɗi. Rigima irin ta uwa ta saka ‘yar Mustapha ya fito ɗakin nata yana marmashi. Kallonsa Jidda ta ji wani abu a zuciyarta. ‘Yar Mustapha ya rungume kafaɗarta suka fita. 'Yan sanda suka taso suna gaida sa, inda motar sai na baya ya karɓi jakar da ke hannun Jidda ya wurga cikin motar. Ya juya ya ga mutanen gurin kowa sha'aninsa yake, babu wanda ya damu da su. Jidda na, give me a kiss, zan tafi da kewarki. Ta matsa ta sumbaci laɓansa, ya ƙara jawo ta jikinsa yana kisan. Da ƙyar ta janye jikinta tana murmushi. Safe journey and take care please. I so much love you. Love you too Jiddana. Kada ki manta, ki bi direba ku ɗauko ni immediately, 10 na yi kuna can. To shikenan insha Allah. Ya shiga motar, direba ya ja kafin ta koma cikin gida. Wani kam tuni ta haɗa kayanta, yadda ta ji jikin ‘yar Mustapha yau, Allah kaɗai zai hana mata kwanciya da shi. Haba, ashe daɗi na nesa aka bar ta baya. James ta kira a waya ta gaya mata duk yadda za ta yi, kana ta ɗauki jakarta, ta fice ba tare da sanin Jidda ba. Direba ta kira gefe, ka taɓa zuwa Lagos da mai gida? Ya gyaɗa kai yana kallon ta. Ta yi murmushi. Kana nufin har da masaukinsa ma ka sani? Nan ma ya gyaɗa kai. Yauwa, samin kayana a cikin mota. Mu je ka kai ni Lagos yanzu, sai ka dawo, don ba zan gaya masa kai bane ba, kuma zan baka 20K ka sa aljihunka. Ta faɗa tana washe haƙura. Hajiya ki yi haƙuri, mai gidan bai bani wannan izinin ba. In ba za ka yi ba kenan, ni kuma zan maka sharri. Ya kora ka daga gidan nan, dan zan gaya masa nema na kake yi a kullum. Ya yi shiru yana kallon ta cikin mamaki. Sai taunar cingam take yi abinta, babu damuwa a tare da ita. Ba dan ya so ba, ya amince zai kai ta. Sanda suka isa Lagos tuni El Mustapha ya daɗe da jimawa a can, yana ofis.
Wani kuma masaukinsa aka kai ta, ta zauna zaman jiransa. Kamar a mafarki, yar Mustapha ya tsinkayo ta zaune gurin. Sosai ran sai ɓaci, ita ma ta ga hakan a tare da shi. Sai da kika biyo ni kenan? Saboda kina da kunnen ƙashi? Tukunna ma waye ya zo da ke nan garin har ya nuna miki nan? Yanzu dan Allah honi laifi ne saboda na biyo ka? Ranar girki na ne fa, zaka zo ka bar ni? Ka san yadda nake ji a zuciyata game da kai? Wallahi ina son ka. Dan Allah ka so ni ko da rabin wanda kake majadda ne. Kina so na, zan baki umarni ki kasa bi? Ƙarya kike munafuka. Tashi maza ki san inda dare ya maki. Uban da ya kawo ki sai ya mai da ke, kuma kika sake min irin wannan na yi tafiya ki biyo ni, wallahi bakin aurenki. And I mean it. Banza kawai. Sosai ta tsorata da kalamansa, an gyara goma biyar bata gyara ba. Ta fashe da kuwa tana roƙonsa, tana ba shi haƙuri. Iya gaskiyarta, ganin ransa ya ɓaci matuƙa. Ya buɗe gidan ya shiga ba tare da ya ƙara waiwayenta ba. Ta bayansa ɗauke da jakarta sai faman kuka take. Tunda ya shiga ɗakin sa ya rufe bai ƙara waiwayenta ba. Ya bar ta falo can kamar mujiya, yunwar cikinta ma ta ishe ta. Shi kam yana can yana waya da Jidda, ya ma manta da wata uwa ne, shi yasa sam bai yi mata maganar ba. Kuma ko da ya tuna ma bai san yadda Jidda za ta ɗauki maganar ba, dan za ta yi tunanin da gangan ya je da uwana. Yana fitowa ya same ta kwance a falon, ta koma wata kalar tausayi. Tsaki ya fice. Sai dare ya dawo ɗauke da ledar abinci. Jefa mata ya a wulakance. Banda tsoron Allah da kuma haƙi, sai dai ki kwanta da yunwa, ba damuwa ta bace ba, kuma ki kwana da shirin gobe za ki koma inda kika fito, kuma ki sani ba za mu daidaita da ke ba tunda ba kya jin magana. Ba na son mace mara tarbiyya ko kaɗan. Ita dai sai haƙuri take bashi ya fice ya bar ta gurin. Abincin take ci ba cikin daɗin rai ba, sai dan yunwar da ke damunta. Tana gama ta soma miƙa tana hamma. Ɗakinsa ta nufa, yana zaune da laptop hannunsa, sai dannawa yake da sauri da alama aiki yake. Dan Allah honi, ina ne toilet? Zan yi wanka na kwanta, barci nake ji. Ya yi mata banza kamar bai san da ita gurin ba. Dan Allah honi, kamar magana ko zan ji sanyi a raina. Bana son wannan fushin ko kaɗan. Wani haushinta ne ya ƙara lulluɓe sa. Honi da take kiransa ke ƙara bakanta zuciyarsa. Ta juya tana neman hanyar toilet a ɗakin. Ke! Ta jiyo tana kallon sa. Ɗauko min exotic falo a fridge. Da sauri uwan ta fita tana jin daɗi ya saka ta aiki. Tana ɗaukowa ta ga ai ya ma fara sha, sai ta tuna da face ɗin da Jamsi ta bata. Ta nufi jakarta da sauri ta ɗauko ta zuba masa. Ta ɗauki tsawon mintuna kafin ta koma ɗakin. Kallon ta yi, tun ɗazu kina me? Sai kin gama sha ne zaki kawo min? A'a, ban sha ba. Na dai ruɗe ne da ƙyar na ga fridge ɗin, ashe ƙarami ne. A ranar ta ya ci gaba da abin da yake yi. Ta ajiye kana ta nufi toilet ɗin. Ba tare da tunanin komai ba ya fara sha. Yana dialing lambar Jidda bayan ya kau da laptop ɗin gabansa. Da alama ya gama abin da yake yi.